Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu TV a daidai wannan lokaci. A kafin mu je kai tsaye gabatar da shi wannan tutorial ɗin, muna buƙatar ka zo nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe kamar da ya nuna a ƙasan nan. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗinmu a koda yaushe. Sannan ka yi mana like ka kuma mana share domin 'yan uwanka su ma su gani su amfana. Mun gode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu TV a daidai wannan lokaci. 'Yan uwa, sabon darasin mu na yau shine kamar yadda na faɗa, zan nuna muku yadda ake sa assistive touch a fuskar waya. So da yawa za ka ga kana son ka sa shi a wayarka, za ka ga yawanci duk manyan wayoyi ne suke da shi yanzu. A manyan wayoyi za ka ga yana zuwa irin masu tsada, to kai kuma ba lallai kana da kuɗin da za ka iya siyan wata babba ba. To shine dalilin da ya sa na yi wannan bidiyon domin in nuna mana. Amma kafin nuna muku, yawwa, amma kafin nuna muku, ina buƙatar ka je ƙasa ka danna mana jan alama ta subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗina a koda yaushe. Na gode. Shi wannan application ɗin zan ajiye muku link ɗin shi a gurin comment da gurin description. Na dai saba nuna muku, yau ba sai na nuna muku ba saboda bana son bidiyon ya tsayi. Kada ku manta danna mana wannan jan alama ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode. Idan duka ka duba can ba gani ɗin ba, kada ku damu, zan je daga cikin Google Play Store nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka zo ka shiga application da kake downloading, ya danganta Play Store ko App Store, za ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe maka haka, za ka zo nan wanda kake searching. Za ka zo ka rubuta Assistive Touch. Assistive Touch kamar haka da na rubuta, to kai ma haka ake buƙatar ka zo ka rubuta shi. Assistive Touch. Bayan ka rubuta, sai ka zo nan gurin searching, sai ka danna search. Zai yi searching, zai kawo maka. To wannan na farkon da kuke gani, wanda zai fara kawo ma Assistive Touch for Android ɗin nan, to shi zaka zo ka taɓa a kai. Bayan ka taɓa, zai buɗe maka, to sai ka zo ka yi downloading. Ni kun ga na riga na downloading ɗin shi saboda bana so na ɓata muku lokaci, sai kai ma ka zo ka yi downloading ɗin shi. Kun gani, application ɗin ba wani nauyi bane da shi, kun gani, 143 KB. Mun gwada kan ɗan shekara 3 abin da ya sama ne za su yi downloading ɗin shi. Kun gani, wajen mutum sama da miliyan 10 ne suke downloading ɗin shi. Kun ga application ɗin ba ƙaramin application bane, application ne mai kyau. Kun gani, sama da miliyan 10 ne suke downloading ɗin shi. Kun gani, sama da kuma mutum 8,049 ne su review ɗin shi. Kun gani, kun ga application ai ba ƙaramin application bane, ba a ce miliyan 10 sun yi downloading ɗin shi. Kun ga application ai ba ƙaramin kyau ne da shi. Saboda sometimes yanzu wannan abun da kuka gani, kun gani ga yadda yake, yawanci yana zuwa a cikin babbar waya ne. To bayan ka riga ka gama wannan, sai ka zo ka nemi inda naka yake ka buɗe shi. Kamar ni kun ga ga nawa nan, sai in zo in shige shi. Za ka ɗan jira shi zai searching ya buɗe. To kun gani, shi farko abin da zai fara nuna, fuskar farko da zai nuna ma kenan, za ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe, sai dai ku ɗan yi haƙuri, zai ɗan riƙa nuna muku talla saboda application ɗin ba na kuɗi ba ne. Idan ya buɗe a haka zai zo ma nan gurin. To idan kana so kunna shi, ya za ka yi? Nan gurin farkon da kuke gani haka, nan gurin, to wannan ɗan tick ɗin da kuke gani, wannan ɗan tick ɗin, sai ka zo ka danna a kai, wato ka bashi dama kenan ka kunna shi. Zai fito a nan gurin. Wannan talla za ku ɗan yi haƙuri da tallan. Yawwa, to kamar yadda na gaya muku, bayan ka riga ka kunna nan, wannan ɗan tick ɗin ya kunna haka, zai nuna muku ya fito a nan gurin, kun gan shi? To bayan ya fito, yanzu ya za ka fara amfani da shi? Za ka zo nan gurin inda aka sa custom menu ɗin nan, kun gan shi? Custom menu, sai ka zo ka danna a kai. Shi wannan custom menu ɗin menene amfanin shi? Zai baka dama kai selecting abin da ba a sa a ciki ba ne. Kun kamar yadda an sa app driver, log, clean, gashi nan, favorite, setting, duk gasu nan, home, app driver. To yanzu ya za ka ƙara wani abin da babu a ciki? Wannan ɗan plus ɗin da kuke gani shi zai baka dama ne ka ƙara abin da babu a ciki, ko wannan na can ƙasan. In ka danna haka, kun gani, yanzu kamar ka ga wannan data, kun ga ba shi a ciki. Za ka iya direct ɗin application ɗin da ka yi touching ɗaya ya kunna ma data, ko kuma ƙara za ma ka iya ƙarawa kamar yin screen recording, da ka yi touching ɗaya ya fara ma screen recording, ko kuma da ka yi touching ɗaya shigo ma cikin setting. Bara dai ku ga yadda abin zai kasance. Da ka tashi, bayan ka gama saita can gurin, sai ka zo nan gurin inda kuka an sa single, kun gani, single tap, yana nufin taɓawa ɗaya me kake so application ɗin ma, sai ka zo ka danna a kai. Za ka zaɓi abin da kake so application ɗin nuna ma da ka yi danna ɗaya.
To me kake so ya nuna ma kai dannawa ɗaya? Ni yanzu alal misali bara in ce dannawa ɗaya ya kawo min cikin app driver, wato application ɗina kenan. Ko me kake zai nuna application ɗinka, kuma ba tare da ka fita da kan me kake ba, kamar ka yi minimizing haka. To na bara na ɗauki app driver ku gani. To yanzu alal misali bara ne single touch ɗin ku gani, dannawa ɗaya za ka yi a kai ku gani. To kun gani yanzu ya fito min da application ɗina ba tare da na fita ba, kuma zan iya shiga cikin application ɗin. Sannan kuma yanzu ban fita daga cikin wasu application da nake ba, bara ku gani. Kun gani, kana danno baya zai fito ma. Bayan ka saita shi na farkon nan, shi kuma na biyun nan me yake nufi? Double touch. Kun gani? Double tap, wato idan ka yi dannawa sau biyu kenan, ka danna a tare da sau biyu double, me kake so ya ma? Za ka iya saitawa. To yanzu alal misali ni yanzu bara ku ga abin da na sa shi. Na sa shi ne idan na danna sau biyu ya min screenshot. Ba sai na je ina matsa gurin kashewa da gurin kunnawa ba, ina matsa abubuwa na kawai na ɗora shi ne a da na yi double touch ya min screenshot. To bara ku gani. To kun gani, screenshot image save to gallery. Yanzu wannan image ɗin yanzu ya riga ya min save ɗin shi a cikin gallery. Sai kuma na ƙasan shi ne long press. Bara ma ku ga hoton da ya ɗauka min yanzu. Kun gan shi? Kun ga screenshot ɗin da ya min, gashi nan dai, gashi nan dai wannan screenshot ɗin gashi nan kuna gani. Kun gan shi? Wannan har za ku ansa ga nan screen capture tap to view. Yanzu na ji kenan, amma dai ba shi muke magana ba dai. Sai wannan long press ɗin nan, kun gan shi? To shi wannan mai long press ɗin ne yake nufi, shi yana nufin idan ka matse shi me kake so ya kawo ma? Za ka iya saitawa shi ma. Shi bara alal misali shi bara na ɗauki kyamara haka, alal misali ga kyamara nan haka. Kana matse shi kawai ya kawo ka cikin kyamara, ba sai ka je ka nemo kyamara ba ya kawo. To bara ku gani mu matsa kanshi haka. To kamar yadda kuke gani, kun gani direct ya kawo cikin kyamara. To haka shi application ɗin yake aiki. Za ka iya canzawa ka zaɓi abin da kake so ya kawo ma dai, haka dai yadda kake so dai haka zai kawo ma. Sannan sai nan kuma da kuke gani background color ɗin nan. Kun gan shi? Background color. Shi yanzu wannan background color ɗin shi amfanin shi ka shiga ka canza mai color, ka sa kalar da kake so. Duka dai abin da kake so dai shi zai abin nan a wurin. Kun gani? Kun gani shi yadda application yau. Sai nan dark mode. Gashi nan kamar yadda kuke gani a nan gurin, gashi nan dark mode, gashi nan. In ka danna yanzu abin da kake so yanzu alal misali in kana so ka mai da shi baƙi, baka so fari ya dame ka, da ka danna kan ɗan tick ɗin nan zai maida da shi baƙi yanzu haka. To kuna gani yanzu kuma cikin application ɗin nan yanzu ya koma baƙi. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Ga kuma icon, idan kana so ka canza kalar shi abun nan ɗin, sai ka zo ka danna a kai. Zai baka dama ka select ɗin duk wanda kake so, ga su nan duk ga su nan kala kala ga su nan. Duk wanda kake niyya yanzu a nan zaka iya sawa, zaka canza mai kala, gashi nan duk ga duka ga su nan duk zaka iya caccanzawa. Amma bara mu bar shi a yadda yake. Sai na display, gashi nan yanayin yadda kake son speed ɗin shi da abin nan, mu dai bara mu bar shi haka. Mun gode kasancewa da channel tamu ta Salisu TV. Kada ku manta danna mana wani jar alama ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan kuma ƴan uwanku share domin su ma su gani su amfana. Mun gode, ku kasance da mu a wani sabon bidiyon.